Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yan uwa. A wannan bawan Allah da kuke gani, wato na daɗe ban ga abin da ya taɓa min zuciya ya bani tausayi irinsa ba. Kuma ya ɗau hankalina kuma ya zama darasi ga rayuwar masu hali da dukiya. Wannan bawan Allah da kuke gani, gidansa ya siyar. Gidan da bai mallaki waninsa ba ya sayar da shi ya tafi aikin hajji. Wallahi gaya da na kalla bidiyon nan abin ya taɓa zuciya na. Kuma gaya wannan abu darasi ne ga masu hali. Ya zama na cewa duk sanda Allah ta'ala ya baka dama, to ka sani akwai wanda, wato duk sanda Allah ya baka dama ka dama. Wannan bawan Allah da kuke gani, wani zai iya cewa ai Allah subhanahu wata'ala ya ce hajji yana zama wajibi ne ga wanda yake da iko, iko ta dukiya kenan da guziri. A'a, shi wannan ba Allah ku masa uzuri. Ni dai wallahi na yi masa uzuri gaya, saboda Allah kaɗai ya san shauƙi da ya daɗe yana yi da buri da yana yi Allah ya kawo masa lokacin da zai je aikin hajji bai samu dama ba. Allah kaɗai ya san irin kwanciya yana yi, irin kwanciyar da ya daɗe yana yi, yana wato ainihin tunanin wannan ɗaki ta ɗaki mai alfarma domin ya zo ya ziyarci wannan guri ya gana da mahaliccinsa. Amma wani yana nan Allah ya bashi dukiya, ya bashi komai, ya bashi wadata, amma ya kasa ya amfani da wannan wadatar da yake da shi ya zo ya aikin hajji. Akwai mutanen da dama suna da kuɗin da za su iya zuwa su yi aikin hajji, amma wallahi sun ƙi zuwa. Suna da wadata, suna da kuɗin da za su iya zuwa su yi aikin hajji, amma suka ƙi zuwa. To ga wani nan ya sai da gidansa, gidan da mai mallaki wannan sa ba, yanzu in ya koma gida sai dai ya je ya koma yana rabe-rabe. Wallahi al'azim wannan darasi ne. Kuma wallahi na daɗe ban ga abin da ya taɓa min zuciya irin wannan ba. Wallahi al'azim. Wallahi mutane mu ɗauki darasi. Wanda Allah ya bashi dukiya, Allah ya baka dama ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisi yana cewa ku yi hajji tun kafin ranar da dama za ta zo muku na rashin na yin aikin hajji ba za ku samu damar yi ba. Har annabi yana cewa mutum idan yana da wuzuri ya yi ƙoƙari ya yi tattalin su, kuma ya maza ya tafi ya je, saboda kowa wani abu ya zo ya hana shi tafiya. To idan muka duba wannan, saboda Allah akwai ya kamata masu kuɗin mu su daina mai da biyan aikin hajji ya zama family and friends kawai. Ku riƙa taimaka wani ya je sau nawa ka biya ma wani ya je sau adadi kaza. Dama dama ma in malami ne yana zuwa yana faɗakarwa ga mutane game da abin da ya shafi aikin hajji. Amma akwai mutanen da sun jajje ya kai sau nawa, amma duk da haka za a ga an ci gaba da biya musu. An ci gaba da biya musu. Ga wasu bayan Allah nan za su mutu da burin zuwa wannan guri ba su je ba. To gaya ina ganin cewa wannan darasi ne ga masu halin da suke da daman zuwa suka ƙi zuwa, da kuma masu halin da suke biya wa'inda sun je su adadi kaza, ya kamata su duba mutanen da suke da shauƙin zuwa wannan guri. Wannan bawan Allah da ya sai da gidansa a wajena ba ganganci ba. Allah kaɗai ya san matsuwar da yake ciki dangane da ganin wannan ɗakin. Amma ni ina da yaƙini game da mahaliccin in ya yi wannan aikin saboda Allah, ya kyautata saboda Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi azim la ilaha illa huwa, Allah ta'ala ba zai bar shi ba sai ya wadata shi da gidan da ya fi wannan in yana da sauran rayuwa masu yawa. In kuma ba yi da sauran rayuwa masu yawa, wallahi ina da yaƙinin Allah sai ya musanya masa da gida mafi girma a aljanna, wanda duk wanda ya gani sai ya mamaki. To ko shakka babu wannan bawan Allah abin a jinjina masa ne, ba abin a kushe shi ba. Dan na ga wasu suna ta kushe shi, ai Allah ya ce sai kana da dama, dan me zaka je kai? A'a, ku mishi uzuri. Allah kaɗai ya san matsuwar da yake ciki da kuma irin matsin da yake tunani game da ganin wannan guri. Wataƙila dama ne ta ƙarshe ma da Allah ya bashi. Don haka shi yasa Allah ta'ala ya faɗa wa annabi cewa azzin fin nasi bil hajji wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijala, sai Allah ya ce wala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. To idan muka duba a wannan babi yana nuna maka cewa duk sadda ka samu dama kai amfani da wannan damar, kaman daman ta kubce maka. Yana ganin dama ce ta same shi, bai da wani damar da yake da shi sama da wannan. Saboda haka a masu hali, masu kuɗi, Ku riƙa taimaka ma talakawan da ba su da dama, saboda yanzu aikin hajji, Annabi ya ce ai aikin hajji kafin a zo lokacin da za a hana aikin hajji ya ƙi yiwuwa. Ana aikin hajji yana da ma'anoni da yawa. Ko yanzu wannan kuɗin da ake tsugawa, wani talaka zai iya biya? Wani talaka ne zai iya biya? Kuma duk shekara sai kaga aikin hajji kuɗin shi ƙaruwa yake duk shekara. Wallahi alazim, duk shekara gashi nan ƙaruwa yake. Yanzu wanda suke da dama zuwa aikin hajji a da yanzu ba su da dama. Ya gagare su saboda adadin kuɗin da aka ƙara yayi yawa, ga tsada na rayuwa irin ta Najeriya. Saboda haka wannan bawan Allah, a fahimta ta, matsi ne da yake ciki. Ka duba fuskansa ka sa akwai damuwa. Ubangiji ta'ala nake roƙo ya wadata mu, ya azurta mu da ziyartar wannan guri, ya kuma sa hajjin da ya bayan Allah suka yi tun daga fara wannan har zuwa ƙarshe, Allah ka sa ya zama mabrur. Allah ka karɓa musu, ka karɓa musu, ka karɓa mu daga gare mu ayyukan na alkhairi mu da muke gida Najeriya. Wani yana daga cikin abin da nake ganin ya dace. Wallahi wannan jawabin na wannan bawan Allah, da jawabin da yayi ba da Larabci ba, ba da Turanci ba ne, da wani yare ne kuma sai ake fassarawa zuwa Larabci. Saboda haka gaya abu ne mai muhimmanci mu gane. Allah ta'ala ya mana tawfiki, ya ganar da mu, ya azurta mu da ziyartar ɗakin Allah, ya ba mu daman yin haji, ya zama mabrur. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.